Shi a duk abin da ka ji an ce masa jalabi, to wani abu ne wanda ake samun kuɗi da shi ko kuma hanyoyin samun alkhairi suke buɗewa. Ko da kuwa mutum yana da sana'a ko da ba shi da sana'a, to hanyoyin samu za su buɗe matuƙar ya yi aikin jalabi. Saboda haka, insha Allahu ta'ala, cikin yardar Allah za mu yi bayanin yanda ake yin wannan jalabin. Jalabi ne na samun rufin asiri, na samun manyan kuɗaɗe, wanda cikin yardar Allah sai ka rinƙa sa kaya masu kyau, ka rinƙa cin abinci mai kyau, sai ma ka taimakawa da wani alfarma Annabi da Alƙur'ani, matuƙar ka riƙe irin wannan sirri cikin yardar Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da a ƙara yi muku godiya wajen kasancewa da wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wajen addu'o'i da kuke yi mana da fatan alkhairi. Muna matuƙar godiya sosai. Wannan jalabi ne wanda kowa zai iya yi, insha Allahu ta'ala. Jalabi ne na suratul Falak kenan. Ya qul a'udhu bi rabbil falaq kenan. To shine jalabin. Ana tashi kamar da daddare sai a yi sallah raka'a 10. Idan aka yi sallah raka'a 10, duk abin da ya sawwaƙa bayan Fatiha a sallanka za ka iya karantawa, ba a ce ga wani abu da za ka iya karanta ba. Almuhim dai a nan ka karanta bayan Fatiha, ka karanta sura ko ka karanta dai abin da ya sawwaƙa daga cikin Alƙur'ani. So bayan ka kammala wannan raka'a 10, sai kai wuridin qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, kafa 1313, 1313. Za ka sha abin mamaki. Idan mai gida ne kana ga ba za ka iya ba, akwai yaranka ko akwai matarka, za ka iya tashinta ku zauna sai ku raba. Idan kuma da yara da za ku haɗa da su ko za ka haɗa da 'ya'yanka ne misali, so mutum huɗu za su iya yi, sai wannan ya kama, wannan ya kama, sai ku lissafa 1313 nawa za a kasa ta, sai ku kasa ta, kowa ya ɗauki iya adadin da zai yi, sai a yi a gama insha Allah. Amma idan mutum uku ne ko mutum biyu ne za su yi, so sallan fa kowa sai dai yi wannan raka'a 10. Za ku iya yin sallan ku a jam'i, bayan kun yi a jam'i sai kowa ya zo ya ɗauki adadin da aka bashi wanda zai karanta da insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki. Gidan da aka dawwama a karanta wannan, to bijahi sayyidil anam, Allah zai ɗaga darajar gidan. Kuma talauci dai da ƙunci da tsanani na rayuwa, Allah zai yaye wa wannan gidan. Saboda haka a yi ƙoƙari a jarraba, matasa, maza, mata, manya, yara, a yi ƙoƙari a jarraba domin a fita daga cikin matsaltsalu na rayuwar nan. Yau a nan nake so zan dakata cikin wannan bayani, sai a wani karan in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu. A sauran bidiyon aka duba za a ga insha Allahu ta'ala. Saboda haka ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wa salam.